Kuma sauraro, barkanmu da dawowa. Gashi tafiya ta fai tafiya, damuwa tana cikin ƙara damuwa. Muna sake miki lalle marhaban da shigowa.
To, barkan ku dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai gaba da kike ba mu labarin inda mahaifinki ya zo, kuka yi yan koke-koken ku bisa yanayi da ya same ku na rayuwa da kuma kuɗi da ɗan ɗauka ma ya baki, ya ce kuma kake ƙara magana. A nan ne muka tsaya. To, za mu ɗora mu ji kuma yadda aka ci gaba.
To, alhamdulillah. To, a wannan lokacin nan da mahaifina ya ci gaba da kula da ni, sai muka yi kyau. Har mahaifiyata tana cewa, to wance yanzu ba gashi da na yi miki faɗa ba kika kwantar da hankalinki har kin yi kyau. Kuma ita bata san shi yake bani abinci ba, saboda ya umarce ni da kada wani ma ya ji. Ko mijina ko ƴan uwansa ko wata ƙawa ko wani, kada wanda na gaya wa yana min wannan abin arziki. Shi mahaifina komai na rayuwar mu shi ya ɗauka. Ya ci gaba da yi, tunda shi ma mijin nawa bai sanya ake yi ba, ya ce ko shi kan na gaya wa, ba dai so ake a wulaƙanta ni ba. To in dai Eh, za a zan dafa abinci, za mu ci, za a ga yara na shar sun ci sun ƙoshi sun fita.
Saboda ganki kina ɗan dafa Sun yi wanka, sun ɗan
sun yi wankan su yi, mun dukan mu mun dawo ma hayyacin mu, alhamdulillah. Ana haka ana haka, to shikenan sai na zo na haihu.
To.
Alhamdulillah, sai na haihu. Da na haihu sai aka ce tunda in na haihu yana wa'annan hidimomin, kaga ai a haihuwar da na tsaya a wadda ya min wannan hidimar ce gagaruma.
Haka.
To yanzu sai aka juya wannan haihuwar ma gaba ɗayanta. Sai Eh, na haihu.
Kin haihu? To, me aka samu?
Ya mace ce.
To.
To da na haihu sai Ta takwas kenan.
takwas.
Sai aka zo aka ce to komai ma ba za ma a yi ba. Na kaɗa na raya, bawan Allah na gafa kuɗin a lokacin.
Ba ƙaurin?
Ga kuɗin ma ina kallo an yi wannan hidimar sai da gida, wa'annan miliyoyin kuɗi. Ai da za a ce ma daga jikin shi yake cirowa, yanzu ko banda na jikin nashi ai ga ƙari an samu.
Gaskiya ne.
Ana haɗa lefe nan nan kuma sai gashi na haihu. Ba dai a yi auren ba duk a lokacin.
Na gane.
To shikenan ana ta wannan sai na haihu. Da na haihu ai ko riga ƙwaya ɗaya ma bai siya wa 'yan nan ba, balle a zo a yi maganar wani ƙauri ko wani abu.
Amma ya ɗauke ta dai ko ya mata huɗu?
Eh, ya mata huɗu ba, ya sa mata suna. Shikenan sai aka yi.
Sunan wa aka sa mata? Ba dangin ku ne ko dangin su?
Kawai Khadija ya saka mata.
Ba dangin ku bace, ba dangin ku bace?
Ba dangin kowa bace.
To.
Shikenan sai aka zo aka sa aka yi suna. Da aka zo wajen suna, yau kafin ai suna dai da na haihu bai dai wani nuna farin cikin shi ba dai, kawai dai shi ba ruwan shi, na haihu ana murna, ana yan uwa dangi masu zuwa barka, wani ai mai barka, sai dai ma kawai dai ya kau da kai wadaran. Wani lokacin ma dai kawai ya shiru. Wani an samu karuwa ya shiru kuma ya tsaki.
Kome ka gani ya yi faro da dalilinta. Duk inda ta zo yarda Allah ya yi ka huta.
Shikenan da i kwata-kwata annu baya farin ciki da wannan haihuwar tawa. Ita ma haihuwar sai aka shiga ciki aka yi kace-kace da ita.
Ya amma dai an ɗan kawo miki na san ɗan su tsire da ƴan kaji dai ko?
Babu. A'a, ba a kawo ba.
Bayan ka?
Babu.
Ragon suna?
Kash, babu.
Kuma ba taɓa yi ba?
Ba a taɓa ba. Ba a taɓa ba.
Ba naman ƙauri?
Babu, babu, ko kifin ₦50 ba a siyo ba. Shikenan nan ma sai na gaya wa mahaifina, da na gaya masa na ce masa ni wallahi na haihu nan ina son in ci nama. Sai ya ce abu a sai miki nama ba wancan? Na ce masa iya. Ce to ki shiru da bakin ki. Na ce masa to. Da irin bayan magariba nan.
Sun zo sun miki barka dangin nasa?
Wasu ba su zo ba, wasu har yau ma ba su ga yadda na haifa ba. Har da Ta zo.
Babu fa. To.
Ta zo ta yi barka, ta ce Allah ya raya.
Ba ɗan kawo wani abu ba?
Babu. Ai ba sa Ba sa Ba su kawo ba.
Ɗan riga? Ko ɗan sabulu?
Su ma ɗin yan uwan shi dai wasu sun zo, wasu kuma duk ba su zo ba, suna ta jin haushi ma. Wai dama wai wannan ma ya aka ma ta ƙara ɗaukan ciki. Dama har wani haihuwa za ta ƙara yi, ba za ma a je barka ba, amma nuna mata ba a damu da ita ba, kar ma a je bari a ga me zai yi.
Rana zafi inuwa ta zama mai kuna. Damuwa ta dukkan damuwa zuci fuskar mu takan nuna.
Sai aka zo ranar taron suna.
Sai aka zo, eh, to ranar kafin ai taron sai abin da suka yi masa sai ya sake shi. Sai kawai Shi mijina sai ya dawo hayyacinsa, sai ya fara murna, haba haba na haihu.
Shiwa? Bayan kwana nawa?
Bayan kwana 4 sai kawai Da haihuwar, da ba ruwan shi ya buris.
Da haihuwar. Ya kin ci har tsaki yake
Har ma tsaki yake imana, kawai sai ya buris kawai kafin ai suna ranar kwana 4, ba zan manta ba. Sai kawai na ga yana ta murna yana cewa oh tabarkalla wannan yarinya tana burge ni. Sai ya ce ba ni ita, in ce in ɗauka. Sai nake ta mamaki, ai yau wani canji ne ya same mu rana ɗaya. Sai yake cewa tab ijan ai wannan yarki zaɓa mata sunan duk da kike so. Sai fa muka dawo irin da.
Ya manta ya sa mata wancan sunan?
Sai muka dawo, sai na ce masa ka manta ka sa mata wannan suna, ka sa mata Nana Khadija? Sai ya ce au ni na ma manta, ashe na ma fa sa mata suna. Kai.
Illallah.
Ashe ma fa na sa mata suna. Shi fa in yayi abu ma ji yake kamar ma bai ba, mantuwa aka sa mai ta wani irin abu, kamar in yayi sai ya ce ma bai yi ba, ko ya ce ni na miki abu kaza wanci, ni din zaki ce na yi kaza, ni ba ni ba ne ba, ban yi ba. Shikenan muka dawo ana ta yi ana yan wasa da dariya. Ranar da na ga faraga sai na ce ta na ce wani aini tun da na haihu nan nake jin kwaɗayi, tun ranar da na ɗan ci da na ɗan ci nama.
A ɗan yanka masa.
A'a, yau yaushe zan ce a yanka, ina sukuni? Ai ba wannan sukunin dan wali, ai wannan zamanin ya wuce.
Sai kika ce masa ne?
Shikenan sai na ce tab, ai wani gaya maka tun ranar da na ci nama ban ƙara ci ba bayan haihuwata da kwana 2 da na ci wata kaza ta mun kwa daɗi. Sai ce ai ka kamar da baki ci nama ba. Sai na ce masa i, sai ya ce baki ci kai, yake ta wani irin tunane tunane, sai dai ya kasa dai da kai, sai ya ce ta dan Allah wance ki yi haƙuri. Sai na ce masa kamar ya in yi haƙuri, menene na bani haƙuri? Sai ya ce wallahi na rasa me yake damuna, ya za a ce kin haihu har kwana 4 ban sai miki nama ba, ki yi haƙuri dan Allah. Ya dai babban haƙuri tunda abin da ya sake shi a lokacin. Na ce masa ba komai.
Ya ɗan sake shi ko ya fara sakin sa?
Wani Yi ya ma fara sakin shi. Sai yake cewa to don Allah wance ki yi haƙuri. Na ce masa to ni dama tunda mahaifina ya kawo min wa'incan kajin gasassu na ci, ban wani damu ba, kawai ba shi labari nake yi, tunda dai kaga yan munafukai, yan gunzugulu da makota da ƙawaye.
Yan me?
Yan gunzugulu da munafukai Munafurci ne shi ma wani ɓangaren ne na munafukai.
Gunzugulu? Haba, Babban guri ne kenan.
Allah. Hi, za a dan iya kaga tunda an san idan na haihu ana yin ƙauri, to ni kuma wannan nake gudu kada a ce a gani, ba na son a sanya miki tsakani na da shi.
Gunzugulu. Na gane, kina son rufawa.
Imana ba na so, saboda mahaifina ya nuna min rufin asiri, in rufa in rufa kar wanda ya ji. Amma su yan uwan shi sun sani. To ni makota da ƙawaye da mutanen gari su ne ba su sanya ya muke ciki ba. Nake son wannan ƙaurin da ya saba yi ko shi ma ya mun mana a rufe asiri, tunda dai ana mun miƙawa a makota.
Haka ne.
To shine na ce masa wani ikon Allah, yau har kwana 4 ba a yi ƙauri ba. Sai ce eh Sai ce kai ikon Allah, ni na rasa ma me ya hana ni yin abin nan, na rasa to wani me ma yake damuna ne har yau kwana 4 ba a yi komai ba.
Sai ya shigo da tunanin.
Sai na ce masa i ba komai, ai hidimomi ne ka gani. Kai dai wannan abu dai na rasa me yake damuna. Shine ya ce dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Na ce masa to. Shikenan ya nuna za a yi ƙauri. To ko dai zuwa waye ya gaya musu zai yi, ko dai ya aka yi dai ba dai ai dai wannan ƙauri ba. Ni kuma dai ban damu ba tunda na ga ya sauko.
Na gane.
Tunda ya sauko ba a yi ba. Sai ya ce in yi haƙuri.
Tunda ƙauri da bayan kwana 5 ne ko?
To kwana 4 ne zuwa 3, 4.
3 zuwa 4?
Eh, ake yin ƙauri. To shine sai an tsallake ba a yi ba.
To, an tsallake ba a yi ba.
Sai dai da na gare ba a yi ba na haƙura, ban wani takura masa ba. Na ce duk ma wanda za su shaida su sa yi su gama. Aka yi dai aka ka, to shikenan tunda abin ya sake shi ranar suna.
To.
Ya sai ya je ya siyo raguna guda biyu. Tunda ba su ma taɓa zaton zai yi yanka ba, ba su zata ba yan uwanshi, saboda sun saita wannan haihuwar zan ga wulakanci da ban taɓa ganin irinsa ba.
Oh, sai ga raguna.
Sai kawai ya zo in gaya maka sai ga raguna manya-manya guda biyu ya zo an yanka. Har yana cewa wance ki yi haƙuri, wallahi ragunan nan ni a haka ma ina ganin girma saboda abin da baka zata ba.
To a ɗan wannan dawo wannan tsuwar tasa an ɗan samu ya siyo yaron ko ƴan riga ne?
A dawo wani tsuwarsa kuɗi ya bayar mana, ya ce min ga kuɗi a je a siyo wa yarinya kaya.
To, da wannan ɗan gyaruwar.
Ai yan uwana sun siyo min kayan barka, kayan nake saka musu. Sai wata rana ya kalli wannan riga a jikin yarinya da ya ɗauke ta, wannan ɗaukar da ya mata, kai wannan rigar ta min kyau, kala nawa gare ta? Ya na ce masa ai in gaya maka a kayan da na siya wa'annan rigar ita kaɗai ce, sai dai idan da kuɗi da na ƙaro mata.
Kina sane.
Eh, sai na ce mai da kuɗi dai da na ƙaro mata, amma ka gani tunda ba kuɗi, wani irin ba kuɗi, ya za a ki ce ba kuɗi, da kuɗi mana. Sai na ce mai da kuɗi, to ina suke? Ai in dai da kuɗin na ga kai kake siyowa ka haɗo kayan barka kala kala, na ga baka haɗo ba, shine na zata ba ka da kuɗi. Waye ya ce miki ba ni da kuɗi? Ina da kuɗi mana. Sai na ce masa to ni dai na gani wannan kuɗi ina suke? Shikenan a lokacin sai ya ce zo ma mu tafi kasuwa.
Da kanki
Da kaina ni da shi, zo mu je ke zo mu je mu haɗo wa jaririyan goya ki goya ta. Sai na ce mai to na goya ya, ai wannan ganin nawa da aka yi da shi mun fita.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba kyau.
Mun fita mun je an siyo wa ya kaya mun dawo. Wallahi ban maka ƙarya ba, ido da ido na ga an daka min wata harara.
Waye?
Wata ƙanwarsa ce ta taho za ta shigo, sai ta ga mu kuma za mu fita ni da shi, sai ya kira sunanta yake cewa wance gashi kin zo wajen mu, kin zo ki barka, mu kuma gashi za mu fita kasuwa siyan kayan barka. To wannan abin da ya faɗa kaga hararar da ta yi mun, ta harare ni harara sosai, ni kuma ban ma nuna mishi ta harare ni ba, sai na ƙyale ta kuma ko gaisa bai ba.
Kuma baki daka mata ba?
Ban harare ta ba mana, to ina ruwa na, ni ta ita nake yi, ita ta aje ni, ai ni ga wanda ya aje ni ta shi nake yi da 'ya'yanmu. Sai muka fita muka tafi muka je muka siyo kayan barka, aka zo in Allah ya yarda daga wannan zaman lafiyar mu ya ƙara taɓarɓarewa.
Wannan fitar.
Wannan fitar muka je muka dawo har aka yi suna muna faɗa.
Eh to amma kuma kafin nan aka kawo ragunan yankan ko sai bayan
A An zo an yi yanka, an yi komai.
Sannan lissafin ya ƙwace.
Sannan shi kenan gaba ɗaya, tunda ai sun zo sunan baya nan ba ta gama mun fita siyan kayan barka ba, ta je ta ba da labari.
An dawo. Haka.
Ai kamar rahoto ta ɗauka ta je ta ce ai ga su can ma kamar sun ci gaba da shirin su. Har na gansu sun fita, ya ce min wai siyan kayan barka za su yi.
Kuma suka zo suka ga rago.
Hey, suka zo kuma ranar suna still suka ga kuma ai an yanka raguna guda biyu. Tunda wasu daga cikinsu har yau ba ma su zo suka min barkar wannan yar ba, duk da bayan ita ma na ƙara haihuwa, amma Bayan ita na ƙara, to me za a fasa?
Na? Tattara kuma?
Yi to ai ikon Allah ne.
La ilaha.
To da Allah da su waye da Allah da su waye fi ƙarfi?
A wannan Tattara.
To in ce
Ma zo labarin tattara. Masu sauraro kun faji a wannan saka ta so.
To so faɗa suke da Allah, Allah ya fi su. To dan me hasada da wa yake faɗa?
Gaskiya ne. Wannan.
Da Allah yake faɗa, kuma su da Allah ma ga wanda ya fi ƙarfi.
Ija.
To ana haka ana haka, shikenan aka yi suna. To ni fa daga nan shikenan zaman lafiya ya ƙara taɓarɓarewa gaba ɗaya, babu zaman lafiya. Shikenan muka ci gaba da wa'annan rigingimu, aka ci gaba. Ni kuma inda ban damu ba, ban cika damuwa ba. Yawancin wulakancin da suke mun, za su ce ya hana na abinci ne, mahaifina zai bani, ban damu ba. Sai suke ganin ai ba ma na damuwa, bari a canja sabuwar shawara, a canja wulakancin da ake mu. Yau idan aka hana ni abinci aka ga ban damu ba, gobe sai a ce kada ka biya wa yara kuɗin makaranta. Shi ma sai a ga ban damu ba. Su kuma ba su san ga mahaifina To ban sani ba timetable din suka yi ko me suka yi ko kuma shawarwari suke a tsakaninsu.
Kamar timetable da aka yi wa abin.
Idan dai aka yi wannan aka ga ban damu ba, sai ya zama na abun kamar group ake, sai a ce to ai an ga an yi abu kaza ma bata damu ba, to a juya a yi abu kaza ma a ga ko za ta damu.
Sai a juya A yi
Sai aka ga to idan aka hana na abinci za a ga mun ci abinci, an dai rasa ya ake muke rayuwa. Kuma zai gaya musu baya ba mu abinci, kuma za su ga muna dafawa muna ci.
Ya dawo an daina kula kin.
Kwata-kwata an daina, har wannan yadda na haifa komai duka ba mu ba shi ba mu omo, sabulu, ga jego, ga babu ruwan shi, mun ci ba mu ci ba oho.
To naman yana ina da ku aka yayyanka?
An dafa, an raba, an soya, duk an yi abin da ake komai an yi. Amma Na kai musu, me zan fasa?
Kai musu can?
Ya za Sun karɓa, ai ba zan fasa kai musu ba.
Sun karɓa? Ke kuma kika dan totsi.
Ni ma na aje nawa, na ba yan uwana, shi ma na ba shi na Ya ci.
Shi fa? Ya ci? Oh.
Shikenan aka ci gaba. Shikenan fa rashin zaman lafiya, idan aka yi wannan fitinar aka kunno wannan wutar aka ga na kashe ta, sai a kuma kunno wata wadda ta fi wacce, ita ma sai a ga na wuce, ban ma kula su ba. Ana haka ana haka ana haka.
Har yanzu amarya bata zo ba.
Har yanzu amarya bata shigo ba, ana haka. To bayan na haihu, 'yata ta yi wajen wata 4 da haihuwa, sai aka yi aure.
To.
To da aka yi aure, Biki an shafa budiri, don an kusa sati ana budiri.
Yaya biki?
An yi Kala kala, amma fa mu duk babu mu a ciki.
Kala kala. Ba gaishe ki ba?
Ranar a to ni ma ai ni kaina ai ni ce mai gayyar idan an yi abun. To ni ina uwar gida, ai zan yi na tawa gayyar da kawaye na, ni ma mu zo mu taya su murna ko a cikin gida na.
Tunda za ki iya kawo ko? Budurwa ce ko bazawara?
Budurwa ce, zan zo ni ma in yi nawa budurin. To duk wannan abubuwan da na shirya zan yi, sai aka ce kar a sake, tunda kayan aure, kayan da na ƙirji an ce ba a yi mata, an yi an haɗa wa duka amaryar, an je an kai mata, an kuma gaya mai ba za a kai mun ba, kuma sannan kar ya sake ya ƙara cewa zai kai mun wani kaya, ba za a mun ba, ai so ake a musguna mun.
Gansu ba.
Shikenan sai ya ce dan na ta tambaye shi, mun dawo kan maganar mu ta ɗazu. Duk ya gaya mun fa babu maganar wa'annan kayan ba fa za a yi ba, kirikiri ma yanzu yake gaya mun, in na ce abu kaza ba za a yi ba.
Keke da keke.
Keke da keke ba za a yi ba. Na ce to wane wai duk baka gaya mun wai ba za ka yi mun abubuwan nan ba sai da abun nan ya zo gab, dan har ya faɗa mun ma duk ɗinkunan mu wai an kai wajen ɗinki an tafi ɗinkawa. Gaba ɗaya biki bai fi saura sati ɗaya ba. Babu wani shirin da nai, kawai shiri yana hannunsa, ina tunanin komai an shirya mun, sai da aka zo gab sai ciyaye gaba ɗaya ba za a yi ba ke, an kuma kunno wata wutar fitina, sai ya ce ke babu abin da ma za a yi miki ba fa za a yi ba ke, duk kayan nan ma da na siya an haɗa mata ba za a bayar ba.
Tunda yana ta tambaye ki. Ta. Ne?
Shikenan sai na ce masa ai ba yara ma, na ce to yaran fa ni su ma a haka. Wallahi wali ranar auren, ranar bikinsa, yara na gaba ɗaya da tsofaffin kaya a jikinsu.
Allahu
Saboda ni ban yi tanadi ba, ban san ba za a mun haka ba. Kace-kace da mu.
Da kin gaya babanku.
Da na gaya wa mahaifina zai ɗau mataki, zai ba mu duk abin da muke buƙata zai ba mu. Sai aka yi min wannan talalar a kunsa min a ɓata min rai da wannan. To ni kuma alhamdulillah muka sa kayayyakin mu da muke da su, na ce muka zo shikenan na gaya Me?
An yi wani abu a gidan naku? Dan taro.
A'a, ba a yi ba.
To a waje aka yi gidan babarsa da can waje?
An je gidan baba shi, ni ai an ce ba za a mun komai ba, tunda abincin taro wa zai bayar? Ba shi zai bayar ba.
Haka ne.
Komai na taro shi zai ɗauki nauyi, an ce ba za a yi ba, kar a bani komai.
To shikenan, a wannan ranar taron, to ai ranar ma da sai aka ci gaba da hana ni dai wannan abincin, ai ana haka dama.
Ana kansa.
To ranar ana gobe biki sai muka yi waya da mahaifina kenan, sai yake ce min, wance, gobe ɗaurin auren mai gidanki, tunda har shi an kai wa aibun ɗaurin aure, an rarraba har yan uwana duk an kai musu. To yanzu ke ta ɓangaren ki an gama shirye-shirye kenan? Sai na ce masa gaskiya daɗi, ba wani shirye-shirye a ɓangare na. Ni fa bana son kar in ji kar in gani, dan Allah wance ka ayi abin nan lafiya, taro ya tashi lafiya, kin ji? Yake ta min nasiha. Na ce masa to ai yanzu daɗi gaba ɗaya ma maganar da ake yanzu ma maganar da nake ma ni ko abinci ba mu ci ba.
Bari ɓarota ta yin addu'a, rabbi shi ne masanin matsalolin buƙata. Allah masani.
Ga jego, ga 'ya'ya jaririya, ga 'ya'ya. Shikenan na ce masa ko abinci, a'a, wace irin magana ce ana gobe ɗaurin aure ki ce baki ci abinci ba kenan, ba a yi miki wani shirye-shirye ba? Na ce masa i. To shikenan. Sai ya ce to in Allah ya yarda, Allah ya kai mu gobe, 'yan uwanki zan turo miki su da safe, dan Allah dan Annabi duk kayan da Allah ya baki ki wankan ki, kin ji, ki nuna farin cikin ki, ki sa kayan ki, ki wa 'ya'yanki wanka, ki sa musu ko tsofaffin ne a haka, tunda mu ba mu san za a yi haka ba, da mun tanadan muku komai.
To ita ma mahaifiyar taki hankalinta ya ɗan dawo, ta gano kamar yadda babanku ya gano?
Bata gano ba har yanzu.
To mu je wancan zancen.
To shikenan, ita har yanzu bata gano ba, bata ma yadda ba, tunda mahaifina yana yi, ni da shi muke wannan a tsakaninmu, banda ita.
Daga ke sai shi sai Allah.
Daga ni sai shi sai Allah. To shikenan, ana haka ana haka, sai aka zo aka yi aure. Ranar biki suka shuro cikin gidana suka yo gayya.
Suwa?
Su dangin miji, kanne da gayyarsu, ƙawaye, aka taho wai a zo a ga uwar gida, a ga idanta. Yau ai ƙarshen ƙarshen munafurci ya ƙare.
Haka suke faɗa?
Eh, ai bori ya karɓo ka.
La ha'ila.
Shikenan.
Ya kika yi dariya kuma?
Wai to ba dole ne dariya, ai da Allah suke faɗa. Ni a zuciyata abin da na ɗauka kenan kawai, in suna yi in ce ai na gani da ku da Allah wa ya fi ƙarfi. Ni kawai haka nake sawa a Suna faɗa a gabana, ni kuma A bori ya karɓo ka, cewa haka suke cewa ta ai bana an gama komai, hada irin tafe-tafen nan, ta bana an gama komai, in bori ya karbo ka, eh mana.
Suna faɗa wannan martanin? Suka ce?
Shikenan aka zo tsakar gida ana ta buduri. Na ce a to kai yara ku fito mu fito, ana shan buduri.
Ki mayar su mahau.
Yi muka fito muka ci gaba aka shasha dama. Shikenan ni ma kanne na sun zazzo.
To.
Kawaye sun ce za su zo, na san tashin tashi na za a yi, na hana, na ce ni bana wani taro, ku bari gidan baba shi za mu tafi kawai. Na watsa musu, na ce musu ku ƙyale mu, a can za mu yi budurin mu a gidan baba shi. Na ce wa kawaye na dan da sun zo ya an yi rigima da wa'ina ni kuma daga ni sai kanina muka yi suka zo muka muna ta dai dan shan bikin mu, tunda mahaifina ya siyo min kaji a ranar wunin, ya siyo min shinkafa, ya bani kuɗi, ya ce mu dafa dan Allah mai abinci da nama, duk wanda ya zo dangin shi zai mana wani abu, ko kuma ya zo ya sa ido mu zuba mai abinci ya ci da nama, kar in sake in nuna ma shi ne.
Daga ke sai kannan ko dijan ku ko? Me kika dafa?
Shinkafa ce da faduka, na kuma soya naman kaza.
Allah
Da faduka ta wajen kwano 5 na dafa. Shikenan suka zo, aka zo aka ga abinci wada wada a gidana. Dama da aka zo kafin ma ai budirin, duk wadda ta zo, to uwar gida mun zo mu ci naki da bikin, sai in ce to ku shigo mana, a shigo a zauna. Aka shigo falo aka zauna, ai da tsokana.
Tsokana ma ake yi.
To ina kayan ki kaza kaza, na ce suna wajen ɗinki.
Shikenan.
Ina abu kaza, in ce a'a, wai ku na gaya muku abubuwa na suna wajen ɗinki. Ina abu kaza, in ce duk suna nan. To yanzu mu dai a zubo mana girkin uwar gida, farantai na aro kaya kala kala na zo, aka zo aka zuba abinci aka ci sosai.
Aka yi mamaki.
I aka yi aka ga hadda nama duk dai aka ci aka yi.
Na zo rodo a leda.
Eh, duk aka yi aka gama. To da aka yi aka gama shikenan sai gwiwar su a sace dai suka tafi.
To.
Da gwiwa a sace ba mi wannan rigimar da suka zo nema ba, ban kula ba, ƴaƴana ba su kula ba.
Haka ne.
He suka tafi, da suka tafi aka je aka ɗauko amarya kus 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 kus, ban ma san an kawo amarya ba.
To in tambaye ki anan.
Eh.
Ya ƙare da yan kafi?
Wa'anne?
Masu zuwa su kaka kafin kaya ba ana zuwa kafi na amarya ba?
Yi mana.
Yaushe aka zo aka sassa kayan, ko baki san ma an zo an sa
An zo an saka mana. Ai ranar ma DJ aka saka.
A ranar?
A ranar, tunda gidanmu ɗaya, ina jin su. Aka sa waƙoƙi.
Amma dai an ɗauka tanga an raba da
Eh mana, an raba, kowa an bashi kasan shi. Aka zo aka sa DJ ana ta waƙoƙi na habaice habaice.
To su ba ana yin al'ada ɓangaren amarya su dan leƙo waje a dan gaisa, to ga amanar 'yar mun kawo, ana haka ko?
Ai duk an gaya musu, ai a seti abin yake, an ce musu kar su zo na sa wani abin su bi ta kai, ko amarya ta bi ta kai ta taka.
Kai.
Wani shairi ne za a yi mai ya shige matsala. Damuwa ta kuma bai ji ba ma bai gani ba aka kukulla. Damuwa.
Su an ce kar su, to ai ni Dangin miji masu suka ce tunda ni mai bin boka ya ce a yanda suke tunani wai su kada ma su sake yarsu ta shigo gidana.
Waye gaya musu?
Ai in ta zo ta taka gidana ko ta zo, ai kila ma na jejjera abubuwan da daga ranar ba su ba zaman lafiya.
Saboda haka
Saboda haka ni ban ma san an kawo ta ba, saboda da 'yan uwana.
Bari mana, zaki ce baki sani ba.
Wallahi ban sani ba dan wali. Muna zaune da 'yan uwana haka, tunda da yayye ana zaune aka ce za a jirayi kawo amarya, haka dai aka yi aka zauna har 11 dare, mu ba mu san ma an kawo amarya ba. Ko a yiri yiri da daddare ne, ko a yiri yiri ba ai ba, saboda wai kada in ji sautin zuwan su ai zan yi wani abu. Ka dai san ana Mun haɗu mana, ai a gidana ai ma shirya yayi wanka ya sa kayan shi ya shirya ya tafi ɗaurin aure, ya ce min ya tafi, na ce a sauka lafiya.
Shi kuma da ranar? Ki ɗau yaran.
Eh, a'a, yara ba su je ba gaskiya.
Me yasa?
Ai ba kayan da za su saka su je, kayan jikinsu duk lalatattu ne.
Ya san haka kenan.
Ya sani, ba su je ba.
To muna jinki aka kuna zaune.
Shikenan. Sai aka zo aka kawo amarya, da aka kawo amarya yau da zai tafi ɗaurin aure ya yi min sallama ya tafi. Zai tafi ɗaurin aure ya shishirya ya ce to shikenan wancan zai tafi, na ce a sauka lafiya, Allah ya sanya alkhairi, na raka shi har zaure, na ɗauko turare na fesa mai, na ce A wai rana kuma ya ce kai wancan hada su turare, na ce imana to ai Nashi ne, sabo ne ya ajiye a ɗakin shi, ranar ɗakin abu ɗaya yake, sai na shiga na ɗauko na ce to ai ango ya kai kana sauri ka manta da turare, ai ango sai da turare, na feffesa mai turare ya fita.
Allah. Turaren waye, nasa ne?
To da ya fita, tun fa da ya fita bai ƙara dawowa gidana ba, bai kira ni a waya ba, da aka ɗaura aure bai bi ta kaina ba, bai biyo ba. Na ji shuru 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 shuru, tunda ni nan muna bidirinmu da ƴan uwana.
Nawa ne sadakin?
Sadaki 50,000 ne.
Ke kuma nawa aka yi naki?
Sadakin Ni 10,000 ne aka yi nawa.
Da menene an kule kullen kayanki?
Eh, da ya atamfa da ɗan kwalaye da sabulu da man shafawa da siga da lalle a cikin akwati.
Amma ita kuma akwati takwas, sadakin dubu hamsin.
Ah, ita aitar takwas, ai atamfofin ma dubu hamsin, kayan lefe kala kala hada na uwar gidan.
Waye ya gaya miki wannan?
To ai ni shine yake ban labari mana. Ai ni ba ni da wanda yake ban labarin su in ba shi ba, kuma ba zai musu ƙarya ba. Ka manta?
In yana nutsuwa sai ya saka miki mizaye.
Yi mana ai.
In ya fita kuma sai ƙara.
Ai abun ne kwana biyu ne in ya sake shi duk zai dan saki, tunda muna hira sosai Zai ta ban labari, idan kuma abin suka ga kwana biyu muna shiri za kuma a ji a kuma hargitsa mu.
Ya saki ciza. To, ya tafi ɗaurin aure.
To ya tafi.
An kawo amarya a salale.
Shikenan. Ai kafin ma a kawo amarya shiru shiru ya wuni bai dawo ba. Sai na ji shiru, to an ɗaura aure an yi komai an zo mu nan muna nan muna buduri. Na ji shiru shiru na shiru, ni bai min waya ba, ban masa ba. Na ce to ai dai ya kamata in ɗau waya in rubuta wa bawan Allah nan. Sai na kira shi a waya, kira kira ya kai 10 bai ansa ba. Sai na ce taro ne ya masa yawa, sai na ɗauki wayata kawai sai na rubuta masa sako kamar haka.
Kika ce me?
Sai na ce assalamu alaikum. Sai na ce masa ina maka fatan alkhairi. Na ce haba ango, me ya kai ka har yanzu baka ɗaukan waya?
Karfe nawa lokacin?
Lokacin ƙarfe 3 na yamma. Eh.
Ɗaurin auren kuma ƙarfe nawa?
Da safe ne, ƙarfe 10 ne.
To.
Har ƙarfe 3 baya ɗaukan waya. Wai a ce suna can ko ni dai ban san inda suka tafi ba dai.
Ko suna wajen reception? Ko reception suke?
Ina jin ban sani ba dai. Sai na rubuta masa sako na ce masa ina maka fatan alkhairi. Sai na rubuta masa sai na ce barakallahu laka wa barik alaika wa jama'a bainakuma fi khair.
Koyi da halin annabinmu haƙuri jimla. Zikirin Allah haƙuri jimla.
Sai na sa aya.
Na mu iya ɗan saninta?
To ai alkhairi ne, aure ne yayi ko? To ai albarka ce kamar fassarar ita wannan addu'ar.
Tunda
Barakallahu lakuma, kamar su shi Allah ya albarka a tsakaninka kai da ita.
Haka.
Wa barak alaikuma, kuma Allah ya albarka a cikin abin da kuka shiga cikinsa.
Haka ne.
Wa jama'a bainakuma fi khair, kuma Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a wannan auren da aka yi.
Da larabci kika rubuta ki?
Da larabci eh, na rubuta.
Da larabci yana jin larabcin shi?
Zai karanta dai, ai yana ji ma.
Da rubutun larabci kika?
Da rubutu na rubuta da rubutun eh, amma a karantawa larabci ne, eh.
Sa'a ba ta da, eh, Larabci na gane irin wannan,
To shine na rubuta na tura masa, tunda an ce duk wanda ya aure kai masa wannan addu'ar ai kaga ta fatan alkhairi ce.
Allah.
Yi mana.
A to dan ƙara karanta don mahaddace ko dan gaba.
Barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. To duk wanda ya sabon aure, kai dan uwansa da zaka yi masa irin Allah sanya alheri nan, ba shewa ake ba, ba ihu ba, addinin mu na musulunci. To haka ake so kai masa wannan addu'ar, ka tura masa.
Ko ka gaya masa da baki, ko kai da shi, ko kuma duk yanda kake so dai ka tura masa, ya dai ji daga bakin ka ka masa wannan addu'ar.
Auren zai albarka.
To insha Allah, alhamdulillah.
Mun gode.
To shikenan, sai na tura masa. To da na to ina ta saƙon yana shiga, bai fi da minti 5 ba kawai sai ya kirawo ni. To ko daɗi ya ji dai da na tura mai wannan saƙon, sai yake nuna wa abokanansa, kun ga saƙon uwar gida ta turo min saƙo. Kai kai, kun ga saƙo. Har wani babban abokin sa ma ya kira ya karɓa, ba ni ita ba ni ke da muna nan mun ji shiru, mun zata kin manta da wani cewa zan manta da ku, kuna can kuna budirin ku, muna nan muna namu. Mu yau ai rana ce ta farin ciki a gar To me nake ji?
Kai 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 kina jin wani abu.
Ai ba abin da nake ji ne a zahiran da baɗini gaba ɗaya ni bana jin komai. Shikenan, sai na gaya, na aika masa da wannan saƙo, sai aka zo. To da yamma kafin a kai amarya sai ya zo gida.
A me yace miki da ya kira ɗin?
Sai ce na gode wance, Allah ya miki albarka. Na ce amin, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai na ce masa amin. Sai ce wallahi ina nan wance, yau kin dawo zuciyata, na rantse da Allah wance ban manta da ke ba, ki yi haƙuri. Sai na ce masa ba komai, ai ba komai. Sai ce dan Allah dan annabi wance ki yafe min. Sai na ce me kamun? Sai ya ce ki yafe min ni da. Sai na ce to wai me kamun da zaka ce in yafe maka? Sai ya ce kunyar ki nake ji. Sai na ce wallahi ba komai, ka daina jin kunyata, habawa ne namiji fa mijin mace huɗu ne, ka fa ƙarfafa zuciyarka, ka fa ka sawo amaryar ka fa fargaba. Na ce ka ƙarfafa zuciyarka. To da na gaggaya masa wannan maganganun, sai da yamma wajen 5 haka sai gashi ya zo.
To masauraro, bara mu tsaya a nan mu ji wajen ƙarfe 5 mai zo kuma ya gabatar a shiri na gaba.